أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Yan uwa, ina fatan muna lafiya, kuma ina jajanta mana hali da muka samu kanmu ciki na annoba ta wannan ciwo na coronavirus da ke damun duniya. Allah Ubangiji ya yi mana shi baki ɗaya. Na yi karo da wani abu mai muhimmanci da wani bawan Allah Balarabe, mutumin ƙasar Jordan, mazaunin ƙasar Ingila, wanda ke zaune a London, wani bayani da ya yi wadda na ga yana da matuƙar fa'ida in yi ainihin ɗauko muku shi, in kuma sanar da al'umma shi, la'alla ya zamto alheri wurin ceto rayuwar wani daga wannan annoba ta musiba. Shi dai ce yana zaune a gidan shi a London, yana da yara guda biyu da matar shi, kuma sun yi bakin ƙoƙarin su wurin kiyaye dukkan gargaɗi da shawarwari na masana lafiya da ake basu wurin tsaftace yanayi da kuma kula da zaman gida. Ya ce to suna cikin wannan hali, cikin lokaci kankani ya fahimci dukkansu sun harbu da wannan mugunyar cuta, ta yadda kowanne daga cikinsu yake fama da ciwon makogaro, tari, ciwon kai, kasala, ciwon gabbai, a wahala wurin numfashi. Ya ce wani abu ya tada mar hankali. Ya ce to dama ya kasance mai ƙoƙari wurin kiyaye azkar, addu'o'i da safe da yamma, yana ƙoƙari kansu. Ya ce to saboda haka ƙarshe dai da ya ga za su jigata, ya ce to akwai tsari na Ingila wanda da ke abun ya yi yawa a yanzu, in ka samu wannan matsala sai dai ka kira waya, ka kira asibiti, ka yi haƙuri ka zauna sai lokacin da ma'aikatan lafiya suka ɗauke ka. Sannan an fi ba da muhimmanci ga wanda suke da wani ciwo kamar hawan jini ko ciwon siga ko wani ciwo babba tare da su, to su aka fi mai da hankali akai. Amma idan baka da wannan ciwo, akan jira sai in numfashinka ne zama yana wahala sosai. So kafin a kawo musu ɗauki, ya ce sai ya yi ƙoƙari cikin tanade-tanadensa yana da man kanamfari. Ya ce man kanamfari mai kyau. To dama yana da wani abun kamar turaren wuta, amma irin na ruwa. Sau da haka ya zo ya amfani da wannan ruwa, wannan man kanamfari, ya zuba shi a cikin wannan ruwa da yake tafasa ruwa, wannan abun turaren wuta da ke tafasa ruwan, sai ya shaƙi wannan hayakin. Ya ce yana shakan hayakin da hancinsa, dogon shaka, sai ya fitar da shi ta baki. Ya ce wallahi da ya yi, iyalansa suka yi, ya ce cikin ikon Allah abun kamar mafarki. Allah Ubangiji ya raba su da wannan abu. Ya ce game da kuma ciwon gaɓɓai suka yi amfani da paracetamol. Ya ce to yana ba da shawara ga 'yan uwa, lalle man kanamfari yana da matuƙar muhimmanci. Kuma kamar da muka sani dama man kanamfari abu ne wanda ke kashe ƙwayoyin cuta, dukkan abin da ya shafi jarasim, abin da ya shafi wani bacteria da sauransu, man kanamfari yana gamawa da su. So da aka ce ga wanda bai da man kanamfari yana iya amfani da shi kanamfari kan shi. Idan aka daka shi sai a samu kamar cokali guda, sai a zuba a ruwa, sai a tafasa ruwan. In ya tafasa sosai sai mutum ya buɗe ya kamar siracen shi, sai ka dinga shakan numfashi da hancinka sosai, sai ka dinga fitar da shi ta baki. Ya ce da ikon Allah zai kashe wannan ƙwayoyi na virus ɗin da ke tare da mutum. Dama a karon farko, kamar yadda likitoci suka ce, yakan kama ainihin hanci ko kuma numfasa, ya kai ga makogaro kafin ya kai ga ainihin hunhu. So a wannan yanayin da ikon Allah zai kashe wannan virus da mutum ke ɗauke da shi. To saboda haka na ga yana da kyau mu yi ainihin sharing wannan abu saboda ya taimaki al'umma. Allah Ubangiji ya yi mana. Yan uwa, kada a manta da azkar, suna da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu a matsayinmu na musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan musiba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye iyalinmu da sauran al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.